Wasu muhimman abubuwa da suka faru a ranar rantsar da Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, da aka gudanar a yau ranar 29 ga watan wato Mai, wanda abubuwa ne na musamman suka faru a jihar Kano da kuma abubuwan mamaki da suka faru da kuma yadda cincirin da mutane ya hana gudanar da wasu bukukuwan al'ada wanda za a iya cewa suka hada da faretin girmama gwamna da dai shauran abubuwa, da kuma yadda wasu matasa suka yunkurin wato yi wa Sarki Aminu Ado Bayero wato ihu da kuma ƙoƙarin jifarsa a cikin taro, wanda ana ganin wasu abubuwa ne wanda bai kamata ba da kuma rashin tarbiyya na matasa, wanda wasu na ganin cewa hakan gwamnati tsohuwar gwamnati ce ta ja masa bakin jini, wanda har ta kai mutane ka iya ɗaga hannu su jefi sarki, wanda ana ganin yana ɗaya daga cikin masarauta manya-manya ta jihar Kano da ya kamata a ce ana girmamawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Yau dai take sallah a jihar Kano, wanda za a iya cewa tuni shagulgula da kuma bukukuwa suna ci gaba da kankama a jihar ta Kano, inda matasa da dama da kuma wato ciki da wajen dai jihar Kano za a iya cewa wurare da dama ana gudanar da walimar wato ta Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓe da kuma murnar rantsar da shi da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo. Wannan dai za a iya cewa a yau a Najeriya, state ɗin Najeriya kusan 38 ne ake gudanar da waɗannan abubuwa, ko kuma a ce a state wato 28, saboda akwai wasu state wanda su ba a yi bikin rantsar da su ba, wasu ma ba a yi zaɓen ba, domin an samu irin akasin nan na shari'a da dai sauransu, wanda kuma kotu ta ba wasu gwamnonin daga baya. Sai dai za a iya cewa a yau tsakanin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da shi Ganduje, da ma'ana da shugaba Muhammadu Buhari, an rantsar da su, wanda kuma za a iya cewa akwai abin da ya faru da Ganduje a Abuja, wanda aka hango Ganduje yana tawa tangaliriya ko kuma a ce tangal-tangal, wato an kasa barin ko kuma ya kasa samun damar shiga inda aka warewa manyan baki, ma'ana VIP. Shine aka ga wato Gandujen a gefe guda yana ta zagayawa da shi dai ana neman inda dai za a raba da shi ya zauna. Wannan wata ishara ce da ta faru da Ganduje, wanda za a iya cewa kwana ɗaya kacal da barin mulki, amma har ya fara ganin canji daga Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ko kuma daga wasu shugabannin, wanda ana ganin ya kamata a ce an girmama Gandujen duba da yadda suna ɗaya daga cikin mutanen da suka yi wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu hidima. Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa sun karɓi wato rantsuwa kamar dai yadda aka tanada da kuma kundin tsarin mulki ya tanada. A bisa ƙa'ida dole ne zaka zo ka rantse ka kuma yi alƙawurran abubuwan da zaka yi bayan ka karɓi wancan kundi na abubuwan da ka taras da kuma abubuwan da zaka ɗora a kai. Sannan kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gargaɗi ga Abban cewa ko da fa kwamishinoninsa ne suka ci hanci da rashawa ko kuma suka ɓannatar dukiyar gwamnati, bai ce a raga musu ba. Wani fata kuke wa Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci?